Ita ɗariƙa ba a ce dole ka zo ka yi ba. Inda an ce dole dole sai ka zo ka yi, to wannan ne sai ka buɗe bakin magana. Amma ba a ce dole ba ne, ga wanda yake buƙata ne. Yawwa, to saboda haka tunda ba a ce dole ka shigo ba, to shikenan sai ka zo, musulunci ya haɗa mu ci gaba da hakokinmu na musulunci. Yawwa, inda an ce dolen dole sai ka shigo, sai ka ce a kana da bakin magana, to ba a ce ma dole ba. Kuma ita ɗariƙar Tijjaniya ba wai ƙungiya ba ce. A ɗariƙa ba ƙungiya ba ce. Yawwa, hanya ce, gwadabe ne wanda ake bi, kuma gwadaban nan ba wani abu ne akan gwadan nan ba, ƙur'ani ne da sunnar Manzon Allah wanda ake bi dan asadi zuwa ga Allah ga manzon Allah. Shi yasa a cikin ɗariƙar me ake yi? Istighfari, salatin annabi, la ilaha illallah, sai alƙur'ani. Babu wani wannan a ciki. Lazumin safe ne istighfari, salati, haylala, da yamma ma haka a yi shi a ɓoye, saboda man zakarni fi nafsihi zakartuhu fi nafsi. Sai kuma taron wazifa, ita ma istighfari muke bayan mun buɗe da ta'awizi da basmala da fatiha, sai istighfari, sai salatul fati, wadda salatul fati ta tattare wato duk sunayen annabi ne a cikinta. Sai la ilaha illallah, sai jawharatul kamal wadda ta tattare salati ga manzon Allah, gaisuwa ga annabi da kuma yaban annabi a cikinta. Sai alƙur'ani da Shehu Tijjani ya ɗora wa almajiransa, kowa ya riƙa alƙur'ani, kada yini ya fito aƙalla ko da hizifi biyu ne baka yi ba. Wannan ita ce ɗariƙa. In ka je aka yi ma izini shikenan. Yawa, saboda haka zaka ba dole bace, amma wanda ya yi alƙawari akan zai mai da ita dole, to ta zama dole a kansa. Saboda man nazara an yuɗi illaha falyudihu. Duk wanda ya bakancin yayi wa Allah alƙawari zai dinga wasu abubuwa na ibada, to abin da yana kansa. To mu mun ɗora wa kanmu kullum za mu yi istighfari 100, salatin annabi 100, la ilaha illallah 100, safe da yamma za mu yi a cikin wazifa. Shikenan ya zama dole a kanmu, kuma muna yi wa Allah ne.